أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa, ina muku a gaisuwa ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai tarin albarka na addu'o'i daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shirin da muke kawo muku addu'o'i ingantattu waɗanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi a lokuta daban-daban, ya kuma karantar da sahabban shi, su kuma suka rawaito muna waɗannan jerin na addu'o'i. A yau ma kamar kullum mun yi muku tsaraba wasu addu'o'i daga cikin waɗannan addu'o'i. Fatar Allah ya sa mu dace, ya ba mu albarka da take cikin waɗannan addu'o'i, ya ba mu ikon yi a koda yaushe. Addu'ar ku da muka zo muku da ita a yau ita ce, a asalin wannan addu'ar ta Alƙur'ani ce, kuma cikin iyawa Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ta ta kasance cikin addu'o'in da yake yawaita yi. Don haka ashe addu'ar Ƙur'ani ce, haka ma addu'a ce ta me ta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wadda Sayyidina Anas radiyallahu anhu yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin mafi yawan addu'o'in shi wannan addu'at. Wannan Imam al-Bukhari ya rawaito ta hadisi na 6389. Imam Muslim ya rawaito ta hadisi na 2690. Wannan kuma addu'a ita ce: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahu akbar. Wannan addu'ar sananna ce, kusan kowane musulmi za a ci ya iya wannan addu'ar. Kuma wannan addu'ar addu'a ce wadda malamai suka ce min jawami'il kalmin Rasul sallallahu alaihi wasallam, daga cikin waton kalmomi waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, su dai ba su da yawa, amma kuma suna tattare da ma'anoni da yawa. To rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan addu'ar a tana cikin su. Wannan addu'a kamar da muka ce a cikin Alƙur'ani ta zo. Allah yake gaya muna can a cikin Suratu Baqara aya ta 201 cewa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa fid dunya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan kenan. To don haka wannan addu'a ta tattara duka alkhairan duniya da na lahira. Addu'o'i duk da za ka yi, wannan ta kunshe su gaba ɗaya. Me ma'anar ta wannan wata ta ƙunshi wannan addu'o'in gaba ɗaya? Na duk abin da za ka roƙo na duniya ya faɗa a ciki, duk abin da za ka roƙo na gobe alƙiyama ya faɗa a ciki. Shine rabbana, ya Ubangiji. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara da tawassuli da fadanci da siffofin Allah maɗaukakin sarki, ya fara da tauhidin rububiyya. Rabbana atina fid dunya hasana, ya Ubangijinmu ka ba mu kyakkyawa a nan duniya. Duk abin da zaka ba mu, ya Allah, ka ba mu kyakkyawa. Idan a ilimi zaka ba mu, ka ba mu kyakkyawa. Idan dukiya zaka ba mu, ka ba mu kyakkyawa. Idan 'ya'ya zaka ba mu, ka ba mu 'ya'ya kyakkyawa managarta. Ya Allah, duk wani abu da muke nema, da ɗan adam yake nema, da ake nema a duniya, ya Allah, ka ba mu kyakkyawa. Nan kyakkyawa idan aka ce kyakkyawa ta ɓangare abu mai kyau wanda baya cutarwa, abu mai alkhairi, mai amfani, wannan shine ake nufi kyakkyawa. Sannan wa fil akhirati hasana, ya Allah, a gobe kiyama ma, ya Allah, ka ba mu kyakkyawa.
Nan kyakkyawa na gobe kiyama, duk wani abu da ka sani, ya Allah, aljanna in zaka ba mu, ka ba mu kyakkyawa. Dukkan aljanna na Allah madaukakin sarki kyakkyawa ne. Ma ya Allah, ka ba mu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda zai roƙi Allah ya roƙe shi Firdaus. To don haka ka roƙi Allah cewa ya Allah, ka ba mu kyakkyawa, ya Allah, ka ba mu Firdaus. Wannan shine a kunshe cikin wannan. Duk abin da zaka ba mu, ya Allah, ka ba mu kyakkyawa a nan duniya da gobe kiyama, ya Allah. Sannan me Annabi ya ci gaba? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsirar da mu daga azabar wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk abin da mutum yake roƙo shine Allah shigar da shi aljanna, tsirar da shi daga azabar wuta. Wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Haka Allah ya ce duk wanda aka matsar, aka nisantar da shi daga wuta, aka shigar da shi aljanna, haƙiƙa shi kan ya samu babban rabo. Don haka duk abubuwan da ake yi duniya jama'a, da sallar da kake yi, da azumin da kake yi, da zakkar da kake yi, da sadakar da kake yi, da komai da ka sani alkhairi da kake yi, abu biyu ne kake nema: Allah ya nisantar da kai da wuta, ya shigar da kai aljanna. Don haka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan addu'ar jama'a, malamai suka ce ta hutar da kai da duk wani lisafa da zaka yi, ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, duka ta kunshe su. Don haka wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yawaita addu'a shine cikin sujada. Inda bawa ya fi kusa ga ubangijin shi shine cikin sujada. To in ka zo cikin sujada ɗin nan, addu'o'i ga sunan na duniya ma ba za ka ƙare su ba. Ƙila an taso, kai kuma dole ka taso idan liman ya taso daga sujada. Amma idan ka fara lissafawa, ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza, wasu addu'o'i ma ba ka yi. Amma ga shortcut ya jama'a, kamar da muka ce jawami'ul kalmi ne wannan addu'a. Kana kai goshinka bayan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sai ka ɗauko rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan ita addu'a ta isan maka da duk wani zana ado bukatocinka da zaka yi, ya Allah ka bani kaza, ka bani kaza, ka bani kaza. Haka gobe kiyama, duk abin da kake nema na aljanna da kake nema Allah ya baka, ya shigar da kai aljanna, ya shigar da iyayenka, ya shigar da 'ya'yanka, ya shigar da zuri'arka, da ka ce wa fil akhirati hasana, ya Allah duk wani kyakkyawan aiki Allah ka san shi, ni ban sani ba, to na lahira ya Allah ka bani. Sannan waƙina azaban nar, ya Allah ka tsirar da ni, ka tsare ni daga azabar wuta. Wannan ita ce addu'a wadda ya kamata a ko da yaushe. Sayyidina Anas radiyallahu anhu yake cewa wannan tana cikin mafi yawan addu'o'in ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun san ko duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nace a kai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Don haka jama'a, mu yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a ta kasance a ko da yaushe tana bakin mu. Idan muka yi sallah, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Idan muka tashi da safe muna al-azkar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. A ko da yaushe, a zaune kake, a kwance kake, a gincire kake, wannan addu'a ta isan maka daga mafi yawan addu'o'i. Musamman addu'a ce wadda take da martaba da daraja biyu. Na farko, kafin a je ko ina, addu'a Alƙur'ani ce. Kun ga ita ce take da mataki na farko, to addu'a Alƙur'ani ce, Suratul Baqara aya ta 201. Na biyu, addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana cikin jerin addu'o'in sunnan ma'aiki wanda suka zo a cikin hadisi ingantacce, kamar da muka gaya muku, ta zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Daraja ta uku, tana cikin mafi yawan addu'o'in da Annabi yake yawaita yi. Allahu akbar. Na huɗu, wannan addu'at ta haɗe duk wani alkhairin duniya da na lahira. Na biyar, ta isan maka da yawan addu'o'i da duka za ka yi. Wani in ka riƙe wannan, duk wasu addu'o'i da za ka yi ta isan maka. Allahu akbar. Ba haka jama'a, ga garaɓasa: rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawa a nan duniya ya Allah, a gobe kiyama ma ya Allah ka ba mu kyakkyawa, sannan a ƙarshe ya Ubangiji ka tsirar da mu daga wuta. Fatar Allah ya ba mu ikon yi. Sai mu je addu'a ta gaba jama'a. Wannan ma addu'ar ita ma tana daga ɗaya daga cikin jawami'ul kalim na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ma tana cikin waton a addu'o'in Alƙur'ani, kamar da muka faɗi waccan rabbana atina fid dunya hasana, tana cikin addu'o'in manzo sallallahu alaihi wasallam, tana cikin addu'o'in Alƙur'ani, sannan kuma tana cikin jawami'ul kalim na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ya zo daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara mishi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce addu'ar Zunnun, wanda ake ce mai Zunnun, annabin Allah Annabi Yunus, lokacin da ya yi wannan addu'a yana cikin cikin a kifi, lokacin da ya haɗe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba wani bawa da zai yi wannan addu'ar ga wani abu face Allah ya karɓa mishi. Kai kan wannan shuwa banka ce, duk addu'ar da ka yi ka tabbatar da ka faɗi wannan, to lalle Allah zai karɓa maka addu'arka. Haka wannan ita ce ake ce ma addu'ar Zunnun. Wannan ya zo a cikin Sahihu Targhib, hadisi na 1644, hadisi na 1644. Wacce ce addu'a? Za mu karanta ta kafin mu je hutun rabin lokaci. Ita ce: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha, ba abin bauta da gaskiya haƙiƙani, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya illa anta, sai ka ya Ubangiji. Inni, haƙiƙani wannan bawa ƙasƙantacce wanda ba kowa ba, kuntu minaz zalimin, na kasance a cikin azzalumai wanda suka zalunci kansu. Wannan itirafi kenan. Don haka wannan addu'a shine abin da ta kunsa: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To sai a dakace mu insha Allah. Jama'a, barkamu da sake dawowa a inda muke muku bayanin addu'o'i daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu tafi, mun karanta addu'o'i biyu: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mun karanta kuma addu'ar Zinnun, Annabi Yunus alaihi salam, wadda yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabin Allah Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da ya kira mutanen shi zuwa ga Allah, kira su suka saba mashi, suka fanɗare mashi, sai Annabi Yunus ya yi fushi saboda kishi ga addinin Allah, da yana ganin ga gaskiya ƙiri-ƙiri amma sun toshe kunnuwansa, sun ƙi bin gaskiya, sai ya fita ya bar jama'a ɗin. To Allah bai ce ya fita ba, kamar da Allah yawa annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma an bashi izini na ya hijira ya bar mutanen Makka. Haka shi ma Annabi Nuhu an ba shi dama, aka ce ga abin da zai yi. Annabi Lutu shi ma an yi mashi haka, amma Annabi Yunus bai jira har wannan umarnin ya zo daga Ubangiji ba, sai ya fita. To yana cikin jirgi ina tafiya, an kawo tsakiyar jirgi, sai ya zama aka samu jirgi yana tangal-tangal zai faɗi. Ce to duk wanda ya san ya saba ma Ubangiji fita. Annabi Nuhu ya fita, sai wannan kifin ya haɗiye shi. Allahu akbar. To Annabi Nuhu, Annabi Yunus yana cikin wannan abin nan, wannan kifin alhut, aka ce fi zulumatin thalas, a cikin duhu uku yake. Na farko jama'a, ga duhun ruwa da yake yana ƙarƙashin ruwa jama'a, ga duhun dare, ga duhun Cikin inda yake abin nan fi zulumat, annada fi zulumati. Allah ya ce lokacin da annabi Yunus ya kira a cikin duhu, duhwai jam'i na duhu jama'a, ba ko duhu ɗaya ba, yana cikin tsananin damuwa ga zafi na cikin kifi. Allahu akbar. Ya ce wa Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, walawala an kana minal musabbihin. Wallahi ba dan annabi Yunus alaihi salam ya kasance cikin masu tasbihi ba. Wasu malamai sun ce yana tasbihi tun kayan jirgin haɗe shi, amma dai jumhur na malamai sun ce wannan addu'a ake nufi. Ba dan ya kasance cikin masu tasbihi ba, lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Da ya zauna a cikin cikin kifin nan har ranar alkiyama. Allahu akbar. To amma wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wa zannun Yunus lokacin da ya tafi yana mai fushi da mutanen shi, sai zaton Allah ba zai hukunta mashi ba. Fanada fi dhulumat, sai gashi kifi ya haɗiye shi, yana cikin cikin kifi alhut, irin wannan ƙaton kifi da ake ce mashak. Ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah na tuba, ba abin bauta, ba abin maida ma iko illa anta, sai kai ya Ubangiji, inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah, ina cikin mutane waɗanda suka zalunci kansu, ya Allah ka gafarta min ya Ubangiji. Allah maɗaukakin sarki sai ya kuranye mashi. To wannan a hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ya zo a cikin Sunan Targhib hadisi na 1644, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba wani mutum wanda zai yi addu'a da wannan addu'ar ta Annabi Yunus, wallahi face Allah ya karɓa mashi, saboda shi yana yin wannan addu'ar sai Allah ya kuranye mashi wani abin da yake ciki. Haka jama'a, wannan addu'a kamar da muka ce kamar wadda ta gabace ta ce. Na farko addu'a Alƙur'ani ce. Na biyu addu'a ta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kun ji daraja ta biyu. Na uku tana cikin jawami alkalim, kalmomi 'yan kaɗan da annabi ya faɗa, addu'o'i 'yan kaɗan amma su suna da tarin albarka da tarin ma'ana. Sannan na huɗu, wannan addu'a tana, malamai sun ce tana cikin addu'a'ul mustajab, addu'o'i kamar da annabi ya faɗa, tana cikin addu'a'ul mustajab, addu'o'i waɗanda ake karɓa, waɗanda in ka yi su lalle nan take, salo ne wanda za ka yi tawassuli da su Allah maɗaukakin sarki ya karɓan maka addu'o'inka. Na biyar, wannan addu'a i'tirafi ne, shaida ne da ƙasƙantar da kai ga Allah ma'aiki. Ka nuna kai ba kowa ba ne, kai mai rauni ne, zaluncin da kawa kanka, ka zalunci kanka ga abin da Allah ya umarce ka kaki, ka yi itirafi. Wanda itirafi idan mutum ya shaida maka ne laifin da ya yi, Allah sai ya tausaya mashi ya gafarta mashi. Don haka ko wannan addu'ar a taƙaice kamar waccan tana da wasu darajoji kusan guda biyar ko fiye, irin rabbana atina fid dunya hasana. Haka jama'a, wannan addu'a addu'a ce mai matuƙar muhimmanci, addu'a ce min jawami'ul kalim na manzo sallallahu alaihi wasallam, addu'a ce wadda tana dalilin a karɓi addu'arka. Addu'a ce ta Alƙur'ani, addu'a ce ta sunna, addu'a ce ta annabin Allah, Annabi Yunus alaihi salam. Don haka jama'a mu nace ga wannan addu'a, mu ci gaba. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa ant, ya Ubangiji ba abin bauta da gaskiya, babu ubangijin gaskiya sai kai ya Ubangiji. Inni haƙiƙani wannan bawa ni kuntu minaz zalimina, na kasance a cikin azzalumai. Jama'a, za mu cika ta muku da wata addu'a wadda ko ita tana cikin manyan manyan addu'o'i. Wannan addu'a kuma ita ce wadda Abi Malik al-Ashja'i ya ruwaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan addu'a ita ma tana haɗa maka duniya da lahira, tana kamar kenan rabbana atina fid dunya hasana, duka bukatocinka na duniya da na lahira duka tana haɗa maka, kamar da Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana cikin Alƙur'ani, a wala tansa nasibaka minad dunya, Duniya ma kada ka manta da ita, amma dai ya kasance babban gurin ka shine gobe kiyama. Wannan addu'ar kuma ta zo a hadisin Muslim, hadisi na 2996, 2996. Don haka wannan addu'a sai mu kiyaye ta. Ita ce: Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni. Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni. Wannan addu'a ta haɗa abubuwa guda huɗu kacal, amma dukka Annabi ya ce ta haɗa maka dukkan duniya da lahirarka. Jama'a, jawami'ul kalim kenan. Kalmomi 'yan kaɗan amma sun taro ma'ana mai tarin yawa, ma'ana mai girma, wanda idan ka yi su kawai ka huta. Allah ya hutar da mu. Haka Allahumma igfirli ɗaya kenan, warhamni biyu kenan, wa'afini uku kenan, warzuqni huɗu kenan. Allahumma igfirli warhamni wa'afini warzuqni. Jama'a, fassara wannan addu'a shine: ya Allah, ya Ubangiji, igfirli, ka gafarta min zunubaina. Gafarar zunubi yana ɗaya daga cikin dalilan karɓar addu'a. Allah da kanshi ya ce yana karɓar tuba, kuma idan mutum ya nemi gafara, lalle na cikin abubuwan da za su yi sanadiyyar Allah ya gafarta mashi zunuban shi, sannan Allah ya biya mashi bukatocin shi. Sannan warhamni, ya Allah kai min rahama, ya Allah kai min rahama. Rahama ta Allah kowa na son ta. Allah ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahama ta ta lirwanci komai da ka sani akwai rahama Allah. Duk abin da babu rahama Allah zai lalace ya zama bai da albarka. Don haka rahama Allah ta lirwanci komai. Dan shi ne a ko da yaushe an Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin Alƙur'ani: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Nan salatin malamai suka ce salati daga Allah shine rahama Allah ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka rahama Allah kowa na buƙatar ta. Ba don rahama Allah ba da mun halaka. Don haka ya Allah kai min rahama, ka gafarta min, kai min rahama. Sannan ya Allah kai min rangwame. Abinda ne bisa ga daidai, bisa ga kuskure da ganganci, ya Allah ka kai min rangwame. Rangwamen Allah shine mutum yake nema, saboda ba don rangwamen Allah ba da Allah ya halaka mu gaba ɗaya. Don haka ya Allah kai min rangwame. Sannan ya Allah ka azzarta ni. Wannan arziki na duniya da lahira, arziki na lafiya, arziki na dukiya, arziki na ni'ima, arziki na ilimi. Kai arziki yana nan kala-kala. Ba wai kawai idan aka ce arziki, arziki na dukiya ba. Arziki kai ka yana da yawa. Kuma Allah huwa razzaqu. Cikin sunayen Allah shine ar-razzaqu, mai yawan azzartawa. Allah ya ce shi bai nema arziki wajen mu, sai dai mu ke nema. Don haka mu nemi arziki wajen sarki mabuwayi mai arziki. Don haka wannan addu'o'in, ya Allah ka gafarta min, kai min rahama, kai min afuwa, ka sada ni da arzikinka. Sai mu kiyaye da wannan. Allahumma ghfirli warhamni wa'afini warzuqni. Allahumma ghfirli warhamni wa'afini warzuqni. Ya Allah ka gafarta min, ya Allah kai min rahama, ya Allah kai min rangwame, ya Allah ka azzarta ni. Wannan ita ce addu'a wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi a dukkan lokuta daban-daban. Fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatocinmu. Kada ku manta addu'o'inmu na yau su ne a rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannan addu'ar mu ta biyu ita ce addu'ar annabin Allah Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai addu'a ta uku, Allahumma ighfirli warhamni wa'afini warzuqni. Dukkan wa'annan addu'o'in guda uku addu'o'i ne wa'anda aka ce mu jawami'ul kalim na ne, wa'anda kuma aka ce sun haɗa alkhairin duniya da na lahira. Fatar Allah ba mu iko, sai mun haɗu a karatunmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.